Salamu alaikum. Wato abin da yasa na faɗi wannan magana, duk maganar da mutum ya faɗa dole ya kawo hujja. Dan me? Saboda yana magana da mutane ne, ba yana magana da dabbobi ba. Kai malam, wallahi ba kai imani da Alƙur'ani ba. Dama Allah ya ce ayi wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Irin ku ne sun faɗa sun ce sun imani, amma wallahi ba su ba. Karatun da kake a cikin Qur'ani da wa'azin da kake, ba ga inda Allah ya faɗo wani alƙawarurrukan ba. Baka ga inda Allah ya ja layi ba. Ai Allah yana da red line. Allah yana da red line. Baka inda Allah ya ja layi ba ce duk wanda ya abu kaza, duk wanda ya mutu yana abu kaza ga makomarsa. Kai imani ko da wannan abun? Ko Allah barazana yake yi? Eh? Shi ba ma Allah ba, shi kanshi Buharin da ya sa doka ya ce duk wanda ya shigo da shinkafa a harbe shi, da wasa yake barazana yi? Wa'anda suka yi taurin kan suka shigo da ita ba a harbe su ba? Har yanzu an daina harbewar. Sai shi Allah shine zai alkawari, kake tunanin kuma Allah ya canza saboda wa? Saboda wani wanda kai kake so a ranka, wanda kuma shi Allah baya san shi, tunda Allah ya ce Allah baya san azzalumai. Allah baya san shi. In dangantaka ne kake tunani ko tsarkin wani abu ko nasaba, ya kai dan annabi Nuhu. Menene matsayin annabi Nuhu a wajen Allah? Me matsayin shi? To dan da ya haifa na cikinsa da ya ƙi bin Allah, menene sakamakon shi da ya faru? Eh, in kana wannan tunanin, maƙareta, azzalumai, fasikai, kuna zuwa kun sai da ayoyin Allah, kuna ɗaure gindi, kun riƙe kan maciji ana wasa da wutsiyarsa. Kun riƙe kan maciji ana wasa da wutsiya. Sai yanzu sannan kuka san da Allah. Me ya dalilin da yasa? Shi yasa Allah Ubangiji ya ji kan Bello Yabo. Allah ya ji kan Bello Yabo ba dan ya mutu ba. Bello Yabo a gabana Buhari yana kan mulki, kamu nawa aka mai? In Buhari abin da ba daidai ba zai fito ya faɗa, ya ce abu kaza ba daidai ba ne. An yi kaza, an yi kaza ba daidai ba ne. Kai Buhari ka ji tsoron Allah. A gabana Bello Yabo ya faɗo wannan abu ya fi a ƙirga. Kuma wannan abin da yake faɗa za a yi zuwa a kashe shi, za a yi zuwa a yanka shi, za a kama shi a ɗaure, ba abin da ba za a yi mai ba. Amma ya fi jin tsoron Allah, ya rintsa ido ya faɗi gaskiya. Amma kai ka taɓa faɗa? Maƙaryaci. Ka taɓa faɗa? Sai yanzu ka gaya mutane wani wai wai falalai yafiya. Wannan fa abin da kake tamkar fa alƙali ne a zo a kama ɓarawo, a kama ɓarawo da kaya, ga mai kaya, ga ɓarawo ya saci kaya, ga kayan kuma a hannun ɓarawo. Alƙali in ya zo me ya kamata ya yi? Alƙali ba zai shari'a ba, kawai sai dai ya zo sai ya gaya mai kaya falalai yafiya. Sai dai ya kira mai kaya ya ce a bari in gaya ma falalai yafiya, ba zai gaya wa ɓarawo ba ka ji tsoron Allah, ya anshi dukiya ya ba mai dukiya dukiyarsa, sannan ya ba mai dukiya haƙuri, sannan ya wa ɓarawo wa'azi ya daina sata. A'a, ba haka zai yi ba, sai dai shi ya bar ɓarawo da kayanka, kuma ya zo ya sami mai kaya yana gaya wa mai kaya wai ya yafe, wai ya haƙuri, yana gaya mai falalai yafiya. Wannan wani irin alƙali ne ko wani irin malami ne wanda zai wannan ɗanyen hukuncin? To wannan abin da kake irin haka ne kwabo da kwabo, wallahi. Wallahi kwabo da kwabo ne. Ga inda ya kamata a sa abu. A'a, wanda ake doka shi ake gaya me yasa yake yin kuka. Ba za a gaya wanda yake dukan ba ya daina duka, ya ji tsoron Allah. A'a, wanda ake doka me yasa yake yin kuka an dake shi? Abin da kake nufi kenan. Saboda haka babu ruwanmu da wannan magana ka, magana banza ce. Maganar banza ce, kowa ya ji wannan magana ya san ba ku da wata daraja yanzu. Wallahi azim malaman nan, wallahi, wallahi tallahi, yan gambara, wallahi yan gambara da mawaka, wallahi sun fi ku daraja a wajen mutane. In baka sani ba. Wallahi yan gambara da mawaka, wallahi sun fi ku daraja a wajen mutane. Wannan wai wa'azi ne, wannan wai wa'azi kake, wannan wai shine wa'azi. Saboda me? Saboda ka rena Allah, ka rena manzan Allah, ka rena annabawa, ka rena mutane hankali. To wannan duk da ku kun kira shi wa'azi, ni ba zan kira shi wa'azi ba. Saboda me? Wallahi wannan wa'azin naka, wallahi fito na Aminu Kura, wani ƙaura ne mai dawa, yana da karnuka. Wallahi fitan da yake kiran kare ya tura shi ya kawo, wallahi ya fi wannan wa'azin naka amfani. Na rantse maka da Allah. Fiton Aminu Kura mai dawa, wallahi ya fi wannan wa'azin naka amfani. Tunda in ya fito akwai abin da yake nufi. Yana fito yana kiran karnuka ya tura su je su kama wai abin farauta. Ya zo ya ci, kuma in ya ci ya ci halal. Shine wannan, shine wa'azi. In haka ake, wa zai musulunta? In haka annabawa suka yi, wallahi ba za a samu musulmi ƙwaya ɗaya ba, ƙwaya ɗaya. Kuma wallahi in duk haka annabawa suka yi, wallahi Allah sai ya danna su a wuta.
Na rantse maka da Allah, wannan abin musuluncin naku, in haka annabawa suka yi, su duba a zaɓi abin da ransu yake so, in Allah ya turo doka su karanta Qur'ani kuma su faɗa abin da ransu yake so, wallahi Allah ba zai yafe musu ba. Na rantse maka da girman Allah. To shikenan, yanzu in tambaye ka a matsayinka na malami, yanzu ni Allah ya bani mulki, ni yanzu ka san Attaura, Zabura, Linjila da Qur'ani duk littattafan sama ne, haske ne da shiriya Allah ya sauke wa annabawa. To ni sai Allah ya bani mulki, sai ga Qur'ani ina gani, sai in rantse da Qur'ani in ce amma kuma ba zan yi hukunci da Qur'anin ba, zan yi hukunci da Attaura da Zabura da Linjila, duk guda uku su zan haɗa in yi. Ai uku tafi ɗaya ko? To duk guda ukun da su zan yi hukunci. Menene sakamako na an nai wannan abin na gama na mutu in na je gaban Allah? Littattafan na Allah ne, saukakku ne, me hukunci na? Ai zaka buɗe baki saboda baka da kunya, zaka ce hukunci na wutar jahannama saboda na ba Alqur'ani, na yi hukunci da wani littafi ko? Amma littafin Allah ne shafaffe. To wanda kuma bai ɗau Attaura ba, bai ɗau Zabura ba, bai ɗau Linjila ba, ya ɗauki constitution, ya ɗauki wani dokar da wasu 'yan giya suka rubuta, ya hukunta bayi a cikin wannan dokan ne ya samu damar da zai kashe wanda yake so, ya ɗebi dukiya, ya yi kaza, ya abin da ya ga dama, kuma shi ya zo ya mutu, kuma kana roƙa masa gafara. Anya ko ka yi imani da Allah? Anya ka yarda cewa Allah mai cika alƙawari ne? Anya saboda ya yi sallah ko? Saboda ya yi sallah. To sahabbai nawa ne suke sallah a bayan manzon Allah? Sahabbai nawa ne suke sallah a bayan annabi? Wanda da suka mutu ma Allah ya turo manzon Allah ya ci kai da sallaci ga wasu. Allah ya ce wa manzon Allah in ka musu addu'a so 70, Allah ya ce ba zan ansa ba. Ka duba fa, ka duba tsakanin Allah da manzansa ba. Amma Allah ya ce in ka musu addu'a so 70, Allah ya ce ba zai ansa ba. Allah ya ce kada ya sallace su. To wanda bai sallah a bayan annabi kenan, ya gaisa da annabi, ya ci abinci tare, ya tafi jihadi da annabi, amma saboda ya raba kafa, ya bi wata shari'a ko kuma yana tare da wanda suke bin wata shari'a sabanin Allah, Allah ya musu wannan hukuncin. Sai yanzu a wannan zamanin su Buhari, masu bin constitution, masu bin dokar yan giya, masu kashe mutane, sai su ne sannan za su samu rahama, saboda rahaman ma marhaba sinima ce da in ka sai ticket sai ka shiga. Eh, ka mance da Allah ya gina aljanna, ka mance abin da ya ce. A matsayin ka fa na malami nake gaya ma, shi a rabu da Buhari dama shi jahili ne, ba a rabu ba boko. A matsayin ka na malami, da Allah ya gina aljanna da ya kalle ta me ya ce? Alƙawari yayi, ya rantse ya ce wannan gidan na rantse da zatin Allah ba wanda zai shige shi sai wanda ya bi abin da na turo manzanni, ya bi littattafai na, ya ƙi bin san ransa, ya ce su ne magada wannan gida. Allah kuma ya kalli wuta ce na rantse da zati na, ce duk mutumin da suka ƙi bin annabawa, suka ƙi bin abin da na turo musu, risala da aka turo musu, suka bi abin da ransu yake so, Allah ya ce sai ya cika su a wutar jahannama. Sai kai yanzu kake so Allah ya juya abin sama a ƙasa, ya juya ya sa Buhari saboda kana san shi. Eh, wallahi gidan ku ɗaya muku ɗaya, in dai baka tuba ka gyara ba, wallahi na gaya maka, babu wani mutum da zai zo a duniya, wallahi azim na rantse maka da zatin Allah, in annabawa za su taso na baya wanda suka mutu, Allah zai dawo da su, su zo su bi constitution, su rayu su bi constitution, wallahi sai Allah ya anshi annabta nan, sai ya rusa aikin su, wallahi sai ya sa su a cikin wutar jahannama. Kai ba makaranci ba ne? Baka karanta ba a suratul anbiya ne, na manta sura kan yi kuskure, inda Allah ya lissafo annabawa wajen guda 20, da Yahaya da Zakariya da Alyasa da Ibrahim da kaza da kaza, kowanne in ya faɗe shi sai ya faɗi bayo da aka mai, ya ba su littattafai, ya ba su haske, ya ba su annabta, ya ba su daraja, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai da Allah ya gama gabaki ɗaya sai ce dukkan su da za su zo da shirka daga cikin su, Allah ya ce da duka aikin su da ya lalace. Allah ya ce da za su zo da shirka one day gaba ɗaya Allah zai lalata aikin su, ya zama invalid. Ya ce kuma sannan zai sa su a wutar jahannama, sannan kuma ya halicci wasu sababbi ya turo su wanda ba za su canza mai wannan abin da ya ce ba. Annabawa ba ake gaya maka, annabawa. Makaretan banza, makaretan wofi, kun shiga addini kuna wulaƙanta addini, kuna cin mutuncin addini. Amma ran da abu ya zo contrary da ra'ayinku, shikenan sai ka ji hadisai iri-iri. Saboda mai? Saboda shi wancan baya da ko sisi, baya da gata ko? To shikenan, mu je zuwa. Kuma na gaya maka, ba Buhari ba, idan dukan mutanen duniya za su saba wa Allah kuma su mutu a kai suna sabawa ba su ba, wallahi tallahi Allah ya ce mako masu wutar jahannama. Ni na gaya.